Masu kallo, barkanku da warhaka. Kwanan baya an ƙaddamar da babbar gasar dambe ta mutum-mutumin inji mai siffar ɗan adam karo na farko a duniya a birnin Shenzhen na ƙasar Sin. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Gasar da aka kira da URKL ta samu halartar ƙungiyoyi sama da 200 daga ƙasar Sin da ƙasashen Amurka da Singapore da sauransu. Kawo yanzu ƙungiyoyi 32 sun samu damar neman lashe gasar, wadda aka sanya wa kuɗin tukuici har yuan biliyan 10, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 1.480. Dukkan ƙungiyoyin suna amfani ne da mutum-mutumin inji masu siffar ɗan adam da ke kan ma'auni iri ɗaya, wato injin AI T800. Amma suna iya ƙara ƙarfin mutum-mutumin injin ta hanyar kyautata dabarar lissafi da inganta kayayyakin kare mutum-mutumin injin. Banda sakamakon gasar, alƙalan gasar za su tantance ƙarfin motsi da balas da yanke shawara da kare tsarin jiki na mutum-mutumin injin. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirin na yau, kuma a madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.